Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran mujallar Matashiya. Yau muna Talata, 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Wanda ya daidai da 12 ga watan Afrilun shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin jihar Kano ta kuma sanya dokar zaman gida tare da hana zirga-zirga a jihar, bayan karewar dokar da shugaban ƙasa ya saka na makonni 2. Cikin sanarwar da aka fitar mai ɗauke da sa hannun kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Malam Muhammadu Garba. Sanarwar ta ce an ƙara mako ɗaya ne bisa shawarwarin likitoci. Makonni 4 kenan da gwamnati ta sanya dokar zaman gida tare da hana zirga-zirga a faɗin jihar domin kaucewa yaduwar cutar COVID-19 da ta addabi duniya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin karɓo ganyen shayin maganin cutar coronavirus a ƙasar Madagascar. Shugaban kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa don yaƙi da cutar, sakataren gwamnati Najeriya Boss Mai Gida Mustapha ne ya bayyana haka lokacin da yake manema labarai jawabi akan halin da ake ciki dangane da cutar COVID-19 a Najeriya. Haka kuma ya ƙara da cewa duk da amincewar da shugaban ƙasa ya yi na karɓo ganyen shayin, za a bi matakan tabbatar da ingancin magani a Najeriya. Ƙasar Madagascar tuni ta fara raba ganyen shayin daga ƙasashen nahiyar Afirka kyauta, wanda ita ma Najeriya za ta karɓo nata kasan. A nan kuma, hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta ce ta kuma samun ƙarin mutane 242 da suka kamu da cutar coronavirus a Najeriya. Cikin sanarwar da ta fitar a shafinta na Twitter, hukumar ta ce an samu ƙarin mutanen ne bayan gwajin da aka yi musu ya nuna suna ɗauke da cutar COVID-19. Haka kuma hukumar ta bayyana jihar Legas da mutane mafi yawa da suka kami da cutar, sai kuma jihar Kano da take biye mata. Zuwa yanzu jihohi biyu ne ba a samu ɓullar cutar ba a Najeriya: jihar Kogi da kuma jihar Cross River da take kudu maso kudancin Najeriya. Kuna kallon labaran ne daga ɗakin yada shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
Saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Barkanmu da dawowa. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Iran za ta buɗe masallatan ƙasar domin yin ibadan makonnin 10n ƙarshen watan azumin Ramadan. Cikin sanarwar da ƙasar ta fitar ta ce za a buɗe masallatan iya sau uku ne a kwanakin 10n ƙarshen watan azumin domin gabatar da sallolin tahajjud. Ƙasar Iran ta kulle masallatan ƙasar tun a watan Maris bayan da cutar coronavirus ta yi ƙamari a ƙasar, tare da hallaka dubban mutane, ciki har da mataimakiyar shugaban ƙasar. Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar nahiyar Turai sun fara shirin komawa don ƙarasa gasar wasannin ƙasashensu da aka tafi hutun dole a watan Maris. Cikin ƙasashen da za a dawo don ci gaba da buga wasannin sun haɗa da ƙasar Ingila da ke buga gasar Firimiya da kuma ƙasar Sifaniya da ke buga gasar La Liga. Tuni mahukunta ɓangaren wasanni a ƙasar Faransa suka yanke shawarar haƙura da buga gasar Ligue 1, yayin da aka bawa ƙungiyar da take a matsayi na ɗaya a kan teburin gasar kofin na Ligue 1. A wani labarin kuma, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa Arsenal Emerick Aubameyang ya fito fili ya bayyana sha'awarsa ta komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid da ke ƙasar Sifaniya. Ɗan wasan mai shekara 30 a duniya, ɗan asalin ƙasar Gabon, ya ce ya yi wa kakansa alkawarin kafin ya daina tamaula sai ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa. Kwantaragin ɗan wasan zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bayan kammala gasar wasannin shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2021. Ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Abubakar Murtala Ibrahim ya tace labaran. Sunana Bashir Muhammad nake cewa bisalam.